ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 10 ga watan 8, watan Sha'aban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Jinni, aya 25, inda Allah yake cewa qul in adari aqaribun ma tu'aduna. Ta'ala yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ka faɗa musu su aljanun nan da su mutanen nan da suke sauraron ka, in adari ban sani ba, a qaribun ma tu'aduna, abunda aka yi muku alƙawalin nan na azaba kusa yake. Allah dai ya ce in faɗa muku, zai yi ladabi wa mai saɓonsa. Shin kusa-kusa ne ko nesa ne ban sani ba. Am yaj'alu lahu rabbi amada, aw am yaj'alu lahu rabbi, ko Ubangiji na ya sanya wa wannan azabar iyaka gaya sai lokaci kaza, yani gaya wa ajalan la ya'lamuhu illa huwa. Wannan ranan wannan azaba ba wani wanda isanta sai dai Allah. Lamarin duka gabaki ɗaya yana hannunsa tabaraka wa ta'ala. Saboda Allah shine alimul ghaib, masani ne na gaibi, abun da ke ɓoye. Ma gaba anil ibad, abun da ya ɓoyu gabayi. Yau ga mu ga Ramadana, tsakaninmu da ita kwana 20 ko sha. Amma za mu kai ko ba za mu kai ba, ƙarshe a cikin akwai wanda Allah bai kaddaro masa zai kai Ramadana nan ba. Ana dai ta ɗoki, ana ta tanadi Ramadana, Ramadana, amma kila mutum baya ciki, sai dai da Allah zai samu ladan niyya. Allah mai kana tafiya baka san yaushe ne lamarin ba. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahada.
Allah Tabaraka wa ta'ala bai bayyana wa wani mahaluki sirrinsa. Ya keɓanta da shi minan nas. Illa man irtada min rasulin, sai wanda ya yarda da shi daga cikin manzanninsa. Kasan abun da aka riga aka faɗa masa ya tashi daga sirri. Fa innahu, shi wannan wanda ya zaɓen daga manzanninsa kafin a bashi sirri, ma ittila'ihi ala ma sha'a minhu, tare da nuna masa abun da Allah ya ga dama daga abun. Mu'jizatan lahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah yana sanya rasa tsaro min bayni yadayhi a gaban manzon, wa min khalfihi da bayan manzon. In Allah ya ɗauko sirrin nan aka ba wa manzon nan, aka damƙa manzon nan sirrin nan ya kawo wa Annabi Muhammad, akwai tsaro a baya, akwai tsaro a gaba na mala'iku. Ainihin shine rasadan mala'ika. Ya hafazunahu, suna tsare shi ta inda babu wani shaiɗani, ba wani aljani da zai kai ga abun har ya damalmala abun. Yahfazunahu hatta yuballighahu fi jumlatil wahyi, har ya isar da saƙon ainihin zuwa gare shi. Ma'ana fa innahu ta'ala yasluku, yani rasadan, zai sa tsaro min jami'i jawanibir rasuli. Wato shaidani shaidani ne. Shaiɗanin aljani shaiɗani ne kamar yadda ka san shaiɗanin mutum shaiɗani ne. Ka gama duk abin da za ka yi, yana kallon ka. Ƙarshen ta juya ma abu. To sai dai wanda Allah ya tsare, tsararre wanda Allah ya kare. Shi isa jama'a mai ta roƙon Allah ya tsare mu kawai. Sai dai Allah ya tsare ka. Amma in ba Allah ya kare ka ba, maƙiya Allah suka tuso a gaba, suka tuso ka a gaba, shaiɗanun aljanu da shaiɗanun mutane suka tuso ka a gaba, mana sai sun kai ka ƙasa. Sai dai Allah ya kare ka. Kuma abin da zai taimake ka, ba za a ce abu guda ba, amma babban ihfazillah yahfazka. Shikenan, kakka daɗa kakka rage. Kaga mushkila kawai guda ɗaya, ka tsare Allah. Allah sai ya tsare ka. Ihfazillah tajidhu tujahaka. Ka tsare Allah sai ka same shi nan inda ka nufa ɗin nan, kamar dama nan yake. Jihar da ka fuskanta yana wuri. Wanda zai haɗa maka makirci ya daɗe bai haɗa ba. In Allah ya tsallakar da kai sai ka tsallake. In ka ga ka shiga wani hatsari, kai ma ka saba wa Allah ne. Sai ka dawo ka nemi Allah gafara, laifi kai. Laifi kai. Don kada ka ɗauka baka laifi. Za ka gani laifin da kake rainawa, idan da rabon Allah ya tsarkake ka, sai ga Allah na ɗoro ma tsautsayi a kai. Na ɗoro ma haɗarori mutabayina, wannan haɗarin, wancan haɗarin, ka lura ka saba wa Allah. Amma ka tsare Allah, tabbas Allah zai baka tsaron shi. Kuma ka tsare Allah, za ka same shi duk inda ka nufa. In kai ɗan kasuwa ne, tsare Allah. In kai ɗan siyasa ne, tsare Allah. Balle kana malamin addini, tsare Allah. Burin ka shiryatar da mutane, to ka tsare Allah. In ka ƙi za ka zame. Ka tsare Allah, kai mai mulki ne, to sai ka samu Allah a gabanka, wanda duk haɗin da aka haɗa maka ya zama kawai. Saboda haka nan kaga Allah da ya tsare manzon Allah, ya sa tsaro gaban shi, ya sa tsaro bayan shi, domin ya cika aikin da aka ɗora masa. Min jami'i jawanibin rasuli alaihi, min jami'i jawanibin rasuli ko inda izharihi ala ghaibihi.
Hirsan kenan shine tsaro. Ta yayin da ainihin me yake da suna, yayin da Allah ya bayyana masa gaibinsa, larabcin kawai. Fa innahu ta'ala yasluku hirsan kenan. Da nan kuma baya kaɗan. Allah na sa tsaro min jami'i jawanibir rusul, a dukkan sasan manzo, anda izharihi alal gaibi, lokacin da aka nuna masa gaibi, sai ya isar da saƙon nan. Min al mala'ikati yahrusunahu, suna tsare shi min ta'arrudi shayatin. Shine maganar da muke cewa shaytan sai ya isti'aza, sai da a'udhu billahi minash shaitanir rajim tutur. Lamma azharahu alaihi min al ghuyubi, lokacin da aka bashi wani gaibi al muta'alliqa bi risalatihi, wanda ke da alaka da saƙon Allah, hatta yuballighahu lil mursali ilaihim, har sai ya isar da saƙon din. Wannan a ainihin kenan. Kuma nan yana nuna mutum dai kamar yadda faɗi a bayan wata ya tsare Allah. Ai annabi Allah ya tsare, kuma Allah ya taimake shi ya tsare masa Allah, yana son ya tsare Allah, da ya tashi zai tsare Allah, Allah sai ya taimake shi ya tsare Allah. Kuma daga nan ko yake ganin sakamako, a haɗa a haɗa kaga Allah ya tsallakar da shi. Sau nawa aka shirya kashe shi? Kisa. Tunda ta kai an bashi abinci na ya mutu. Wato duniya ina ga tun farko take da wannan sharri, wai in ka dame su sai su baka poison. Poison baya kisa, Allah ke kisa. ‘Yan kwanan ka ya kare za ka mutu. ‘Yan kwanan ka bai kare ba, duk ma abin da za a yi maka ba za ka mutu ba. Abin da Allah ya kaddaro maka ɗin nan za ka isa. Ko da mukan ji zafi an ce an kashe wani, mukan ji haushi ce to abin da Allah ya ɗeba masa kenan, amma dai mu ba haka muka so ya mutu ba. Mun fi son yi mutuwan irin mutuwan kowa, amma a ce a shigo cikin mu a kashe mana shi, to fa wannan mun san Allah ya kashe shi, da Allah bai kashe shi ba ba zai mutuwa. Amma kam dole ne mu ci zafi.
Ya tsara Allah ne.
Tsare Allah kuwa shi ne mai sauƙi. Tsare Allah mutum ya daina ƙarya, ya daina cin amana, ya daina saba alƙawari, ya bi abin da Allah ce. Allah ya haramta masa abubuwa, ya halatta masa abubuwa. Ga ido, ya tsare shi daga kallon haram, ya yi amfani da shi wurin aikin da Allah ya sa shi, ya kalli halal. Ido an yi shi nuna ma hanya, ya nuna ma wannan halal ne, wannan haram ne, ya nuna maka wannan abu zai zama haɗari a gare ka, ya nuna maka ga abincin ka can, ya nuna maka ga kaza, kaga nan take ido ya rabu biyu. Akwai abubuwan da aka hana ka kalla da shi, akwai abubuwan da aka halitta maka shi saboda idon. La'alla da za mu tsaya a bautan ido kaɗai ya ishe mu. Ka duba in za ka nemi abincinka, test aka fara yi maka, ka ɗanɗana ka ji, to kaga ba zai baka ba sai ka gan shi. Idan ka gan shi kana da bukatan kunne, inda mai illa ka guje masa, wanda kake so ka bi ka kama, wanda zai kamu ka bi shi, wanda ma ba za ka yi bin sa da ka kalli ka ƙyale shi. Kunne Allah ya halitta maka shi kada ka ji abin da Allah ya hana. An halitta maka shi ne don amfani, ba za ka canza kunnen ka ba ka koma shan disco. Ka ji abin da zai amfane ka, hatta magana banza ake ko zagin wani ko menene din wani ko hiran menene, ka toshe kunnen ka daga nan. Ka saurari abin da zai maka amfani a duniya ko zai maka amfani a lahira, kai amfani da shi. Saboda haka aka halicci kunne. Kaga an daina kallon haram, ana kallon abin da aka idon saboda shi. An daina jin haram, ana sauraron abin da aka halicci kunnen saboda shi. Shine godiya ga kunnen. Harshe an halicce shi don hanin aikata faɗin wasu maganganu na gaskiya da kaza da kaza, la tu'addu wala bahar ne la sahila lahu. An halicci harshe, an hana harshe wasu maganganu. Ka yi sa ma ka duba saboda hadarin harshe ne da aka bashi gate biyu.
Akwai gate na ƙarfe. Kaga maimakon a sa labulensa daga ciki, shi wannan labulen ta waje yake. Kagan ka haɗa haƙuri, harshe ya shiga kurkuku. Ka sa labule daga baya. Abun da ka gani ko ka ji ba ka amfani da shi, sai ka tura gidan gwamnati. Kada tare da gwamnati. In ka ga abu, tura shi gidan gwamnati. Gwamnati ta tace, shine zuciya ta tace. In ya dace, umarni zai biyo baya, faɗi kaza. Ko umarni zai biyo baya, sake kallo ka zo da rahoto mai kyau. Ko kuma umarni zai biyo, wannan abun da ka ji ɗin nan, gwamnati za ta ce gudu, ya fi ƙarfinka. Gwamnati za ta yi tsaya, a yi wacce za a yi. Ɗauko kayan a yi bala'in da za a yi. Shi ne harshe. Duk abin da gani za a tura shi gidan gwamnati ta tace abun yi a yi, abun da shi isa ake son gwamnatin ta zama mai ilimi. Idan mutum yana zaune a jahilinsa, hawa zai bi. Gidan gwamnati nan kuma akwai yan iska ciki. Kaga rai na ciki, mahawa na ciki, menene na ciki. To maza maza hankali shine mai ƙwaƙwalwa a ciki, sai a ƙara masa ilimi, a ƙara masa tsoron Allah, a dasa masa imani, a dasa masa kaza, da zuwa ya maza maza ya danne fadawan banzan nan, ya danne wa'annan, in ya danne su daga nan hankali ya hukunci, sai turo harshe faɗi kaza. Sai kaga duk abin da zaka faɗi zai zama da wuya ka faɗi abin da zai zama ma illa. Ibada ce addinu al-mu'amala. Wannan su ne ibadodi. Sallah abu ne daga ciki. Ba wai mutum in je sallah gaskiya ne, har in kana zuwa kana sallah kana bautan Allah, abin da ya rage yanzu tsaya ka nemi ilimin addini kuma. Bayan nan kunne ka ga daga abunsa duka wayannan hadi a taƙaice a taƙaice. Daga nan a dawo kan hannu, an halicce shi ne don wani abu. Yayin da za ka ɗauka hata ɗan ƙaramin abu, ka dubi har yatsun inda aka yi su da irin wata fasaha. Allura ka ɗauka da farce, abin da girma ka ɗauka da hannu, in ka ga yawa ka haɗa da hagu, in yi ƙoƙari ka nemi igiya ka ɗaura ka ɗaura a kanka, duk ka yi amfani da wannan. Amma ba a yi hannu don sata ba, ba a yi hannu don zina ba, ba a yi hannu don ainihin zagi ba, ba a yi hannu don zalunci ba, duk ka tsare hannu daga nan. Nawa? Huɗu. Ha, to sai in bari. Ido, kunne, labarin kawai kuke ji. Ni karatunmu na aiki ne. Harshe, ga hannu. Daga nan kana da wata jaka ta sharri. Kawai kawo, in ba daɗi ta jefar, inda ne ka nemo ko me za ka nemo mata. Dole in ka samu abinci sai ka kai shi gidan gwamnati. Tana kallon wannan abu mai zubar, komai daɗinsa. In za ka mutu ba za ka ci haram ba. In kai kasan dukiya ta shigo hannunka ta hanyar haram, komai kankanta ta za ka bincike ta ka zubar, in ta damalmale tarkata ta duka watsar da ita. Ana iya zuwa a ce maka ungo kaza, ka ƙi karɓa, a yi ma sharri, karɓe shi, in ka karɓe ka yi wurgi da shi, baka ci ba. Sai ka ce almalu malullahi, wannan ba zan ci ba, to dai dukiya ta Allah ne, Allah na taimako addini ko da fajiri ko da ɗan iska. In yi ebo dukiya ce ka ce zuba nan, amma cikin ka kakkaci. Menene addini ka kawo? Ai mun ji labari kuna addini, to ga kaza ce, to zuba wuri. Gobe kaza ka dawo ka ce na ba ku kaza, ce ba mu kawa ba, Allah kawa. In ko mu ka ba, to ka tsaya da abin ka ga za mu tsaya. Kana ci shikenan gaba ɗaya, eh da ina dakatarwa kai ma za ka tsaya. To ebo ko mai ka mirgino in duniyan nan ka mirgino ta kace gashi ku yi addini da yake kawo ta, durkusar da ita nan. A tatsi nono a yi amfani da shi a wurin addini, amma ba a ci ba, ba a shan nonon duniya. Wanda duk isha nonon duniya gama yau.
Kaga ciki sai an tsaya an yi aiki tukuru. Nawa? Biyar farji. Kafa. Na gaji haka. Sauran duka kaman wa'ancan. To kaga nan ne shine zaka tsare Allah. To duk mutumin da ke irin wannan hali kafin masifa ta same ka amma tanadi. Duk inda ka nufa Allah na gaban ka.
Ba ka gaji ba, ka tsaya nan.
To na tsaya nan. Na tsaya nan gaskiya ne. To saboda haka nan abu ne kowa yanzu zai abu ne sai in dai kana zaune a nan, in dai gaskiya ka zo nema, to ko kai ma za ka yi tunani da kanka ce eh haka ne. Kana baggani cewar ba a gani ba a sani ba, Allah ya fi ka sanin kanka kafin kai ma ya sani. Ga masu tsaro, musulmi bai da buƙatar ɗan sanda in dai musulmin gaske ne. Yana tare da 'yan sandan da suka ninka wa'annan 'yan sanda, kuma inda za su kai mutum ya ninka nan. Ɗan sanda wannan mutum dan uwanka ne, wani ma da ya ganka ce kawai malam je ka abun ka gaskiya sun cuce ka tafi kawai. Ce a'a ɗan sanda wallahi ni ne cuta a nan dai tsaya dai kai hukunci na, a'a ba komai, ni ma na ɗauki nauyi ma dukkan komai domin ɗan uwanka ne. Amma kaga mala'ikun Allah ba sani ba sabo. In suka damƙe ka sai sun hukunta ka, sai sun kai ka mahukunta. To ashe su ya kamata ka ji tsoro. To su zaka shine mai alar yake cewa wajibu alaihi hibsu jami'i jawarihi. Hadhihi aljawari sab'a. Idan ka tsare wa'annan to in dai ana neman waliyin Allah ka zama waliyi. Allah na tare da kai ya makunta. Taimakon Allah na tare da kai. Taimakon ainihin to in ka samu taimakon Allah shikenan. Saiti Allah zai dinga baka saiti, zai dinga baka saiti. In an auno ka da bala'i sai dai bayan ka wuce bala'in ya sauka. Ko kuma ga ka a nan bala'in sauka a gefe. A nema bai shigo da kai ba. Ta bakin Bahaushe sai dai maganarsa ba zai ce ban da alakin. In kana da alakin mutum to in ya auno ka zai same ka, amma ya auno ka bai sai ce ban da alakin ka, ban cuce ka ba, yi sa gashi nan ka auna min ba same ni ba. To amma alakin ne gaba ɗaya ka zama ba ka da alakin Allah, ba ka saba wa Allah, ba ka saba manzon Allah ba, ba ka saba wa addini ba, ba ka saba wa bayin Allah ba, daidai gwargwadon ƙarfinka. Yin 100% wannan ko bai yiwuwa. Wannan sai mala'iku, sai annabawa da Allah ya tare musu, su kam 100% suke yi. Shi ko ɗan adam sai dai kamanta.
Duk maganar da mutum zai furta, kalmar da za ta fito daga bakin shi, sai ya karanci ta iya inda za ta nazari akan ta dole kafin.
Eh, Ai sai ya miƙa ta gidan gwamnati.
Duk a ɗan wannan ɗan
A da wannan ɗan lokacin ma'aikata na gidan gwamnati masu zafi, masu sauri, dandanan ka ɗauke ta wurga zuciya. Da ana zuwa ma abin da zai je zuciya in baka san shi ba ka ga duhu baki kirin sai ka ce ka yi haƙuri yanzu. Shi isa ba a cewa mutum ka yi haƙuri don Allah ɗan ƙanƙanin lokaci ne, ‘yan mintuna ne, ce to ina jin nauyin in ce maka ban sani ba. Shi isa na ce maka amma in kana sauri tambayo ni. Amma ni yanzu ban gano abin da zan ce maka ba. Ga abun ya zo ka san shi kayi menene, amma baka san makomar wannan abu ba. Shi ma mai tambayan baka san ma me yake nufi da wannan abu ba. Kana kaiwa gwamnati ta juya ta juya ta ce kai wannan abu ta dawo maka baki kirin. Ka juya ka kai zuciya ka ga ta dawo ma baki kirin, ka ce ban sani ba. Ko ka yi haƙuri. Zuwa nan da gobe in Allah ya bani abin cewa zan ce, in Allah bai bani abin cewa ba zan dama da kanka ce ban sani ba. Tunda bai kamata in jefa ka inda zaka shiga haɗari ba. Yana zuwa ɗin nan ko kila kana barin wurinsa sai ka ga kaza ya kullu, ga kaza ya kullu, kana lokaci kaza ga ya kullu kan wannan matsala, kaza ya kullu kan wannan matsala. Au, ai ma ga yadda ya kamata a yi ta. Shikenan sai ka ga mutum, a mutum zai tsaya maka a tsaye, yaya kaza yake, menene kaza, i kaza, wane ne wane ne, don Allah kaza kaza ake nake ce kai. In junin ka shiga irin wannan za ka yi ta nadama. Ko cikin jama'an ka kake za ka dinga nadama. In ko dama ka riga ka tattauna abu, ka riga ka tsara, kana jiran a yi shi ne aka ce ga kaza, ka ce yawwa to kaza za ku yi, kaza za ku yi, haka ya kamata, dama yana na zuciyarka.
Amma abin da bai zo zuciyarka ba kwata-kwata ka faɗe shi, ɗauke shi ka wurga zuciya. In ta iya zuwa ta yi hukunci ta yi zuciya, in yi hukunci da wuri to in ya kasa hukunci da musu da kansu. Ka ce ni dai in ma za ku yi ba da yauna ba. Abun da ya same ku kuma ba da ba ruwana, in kuma kuka samu alheri na muku fatan alheri. In kuka samu akasi haka to ba da yauna ba. To nan ne za ka zama to shine kana tafiya da lissafi, kana tafiya da harkokinka. Shedan kan zuga ka wani lokaci abu na bullowa ce ce kaza. Rige-rige kake ce kaza, in baka ce ba za a ce baka sani ba, in baka ce ba za a je ai kaza ce ai ba da yawunka ba. Kai dai ka ce ba da yawunka ba. Shi yasa mutumin da zai koma gefe ke ni wane ne ya faɗi ko wane ya ce ban saka ba. In ma ka ce a duniya ni na saka, za mu je lahira. Za mu je lahira. Don ni na yi bara'a daga abin da ban saka ba. Ba ruwana da shi duniya da zai ba tsoro ba ne ba ko kankani. Abin da zan taro shi zan ce maka ƙwarai je kai kaza. Duk abin da zai auku ya auku. Na yarda aikata kaza, ina tare da kai, in ina wurin ni ma zan aikata. Amma ba mutum bai sa ka ba ka kiyaye gaban kanka ka ce kaza kaza ne. Wannan in ma ban duniya ba kuma za a je lahira. Alaikum assalam.
Shi gidan gwamnati.
Gidan gwamnatin mutum.
Ni da malmale.
Eh, in yi da malmale.
Ni da malmale.
Eh.
Kafin sai da Allah.
In mutum ya da malmale dakatar da shi.
Ce jakadu.
Eh?
Gidan gwamnati ya da malmale.
Eh.
Jakadu kuma sai da Allah.
Sai yadda hali. Ayo in ya zama gidan gwamnatin mugu ne ba, tunda zuciya an riga an kama sarki. Saboda kana ai ba za su samu alheri ga wannan ba. Ai yasa target ɗin shaidan dama gidan gwamnati. Ya samu ya ɓarar da dukkan dakarun da ke gidan gwamnati kai fa da kan kujera. Ya saka kama sarki. Shaidan target ɗinsa akan kowanne mutum kama sarki. Ana cafkan sarkin nan al'amura sun kwaɓe. Sun kwaɓe, mutumin nan ba a samu alheri a gare shi. Zai ce ido kallo, zai ce kunne jiyo, zai ce hannu damƙa, zai ce wa ciki ci abinka, zai ce wa kafa kai shi. Ya sai gyaran Allah. In kana kallon mutane za ka ga kai wannan gidan gwamnati ya damalmale. In kana da ɗanka za ka yi gano sai wannan yaro gidan gwamnati ya damalmale, yaro na ya halaka. Yarinya nan ta halaka. Kana da mata, kana lura da haka, Allah ya saba ta abin da zaka ce to kai dai matarka gwamnatin ta ya rushe. Yanzu sai dai gyaran Allah, ka samu baraka a gidanka. Saboda haka nan sai neman kan gidan ya za a yi ko da wani taimako da zaka kai musu, yadda kasa ce ƙasa ce ta ci ƙasa, wata ƙasa ta zo shedan ya ci ƙasan, to yanzu sai dai ka kalle su kaddara da idon kaddara. Ka gode wa Allah da ba gwamnatin ka aka rusa ba. Sannan ka sake dawowa wani taimako za ka ba su. Ka fara kai taimako, ka fara kai taimako, in abin ya fi ƙarfin ka dole ka gudu. Na'am.
Shi ne intikasi kenan.
Eh, wancan kuma intikasi dan uwan shi ne, amma dai nan muna maganan babban gidan kawai. Eh, an samu intikasi don intikasi intikasi ne. To amma shi kuma wani nau'i ne a ciki. Na intikasi na juyewan ɓaci ne, wata martaba ce ta ɓaci da ake ce mata an kai intikasi.
Ita ma zuciyar ce take samu.
Ita ce zuciya ake samu, a zuciya ake samun sa. Ai dama target zuciya. Duk inda ke shaɗan ke hari a mutum zuciya ke hari. Da annabi ya gaya mana dama, inna fil jasadi mudga idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu. Ala jal jama'a hiya al qalb. Karamin inda yake kai hari, inda yake harbi, inda yake so ya shiga zuciya. Hisa faɗan yake da tsanani, ai babban jihadi jihadun nafsi wa shaitan shine babban yaƙi. In ka ci nasara ana shine ka ci nasara. Amma wai don a je a yi kashe-kashe, a yi jefe-jefe, a yi wani ne ƙarami ne. Ƙarshen ta ma sai ya zata ku gama wannan jefe-jefen da kashe-kashe duk a tarkata ta huta. In babu wancan, mutum na iya zuwa ya yi mutu ɗin kuma ya huta.
Shi wajen wannan kiyaye rai ɗin.
Rai.
Ina wajen zama kirki.
Eh.
Wannan gaɓoɓi guda bakwai.
Eh.
Idan ka kalli muka kalli yanayin amalan mutanen mu malam, in ka yi ƙoƙarin ka kiyaye, in za ka cikin su za ka kalla, za ka ji wani abu ma da zai kawo maka harin ko ka taɓa ko ka sauransu. To ma yana halatta mutum ya taƙaita mu'amala da irin mutanen nan kamar yadda magabata suke yi, ko a ɗan killace kanshi saboda ya haɗa da ubangijin shi.
Allah sake ba zai gaba. Ai wannan dama ba shi ne aka yi magana daga cikin matsalolin duniya, matsalar ɗan adam akwai abu huɗu ba. Na ɗaya, kafin hulɗa zai je duba to littafi. Eh? Akwai shaba'u, amma mun tsallake wani. Akwai tamanni ne ko? Ta'allaqu bi ghairi llahi. To a ciki dai babban hulɗa shine wanda kake magana, hulɗa da jama'a kai ginshike ne cikin ginshike huɗu. Zama da mutane masifa ce, dukkan masifa ka zama da ɗan adam. Shine kakkasa jama'an da inda ya akwai wanda hulɗa da shi halaka ne, ba yadda za ka hulɗa da shi sai halaka. Ko ɗaki ɗaya kuka haɗa da mai waya baka da waya, to da waya bai buga ka ba. Kana zama zaman ka kaje ka kwanta da ce ka san ko yadda aka yi aure ka ba? Ce a'a. Kaga nan abun a taƙaice. Gobe in kuka zo kuka shiga ce yau baka samu wani ɗan labari ba. Za ka ji kamar dariya, malam da gaske ne abun. Wannan abun ba wanda bai halakawa. Yaya menene a duniya sai ka ji da wani abu da kake so. To shi kuma yana da shi. To shi yasa aka ce hulɗa da mutane aka kasa su kasa. Akwai mutane kibiritai. Wa'annan kibiritai su ne hulɗa da su zai zama lokaci ka je ka samu biyan buƙatar ka. Kullum za su su suka fi zamawa kaɗan a duniya. Tun ma lokacin sa Ibn al-Qayyim ko kafin sa a duniya su ne ‘yan kaɗan. ‘Yan kaɗan ne, in dai malaman addini ‘yan kaɗan ne. Kamar yadda shi ma Gazali ya sake faɗi a amalul mai a muktasar. Ya ce malamai yau gabaki ɗaya ba malami a duniyan nan sai ‘yan kaɗan a zamaninsa. Dukkan sauran ‘yan duniya ne, ‘yan kasuwa ne, ne ma nace da ‘yan siyasa malaman. Saboda haka nan ɗaya bisa nawa ne ce su ne malamai kafin ka samu malamin addini, yi san ka samu malamin addini ka riƙe. Hanka irin lokacin su Salmanul Farisi. Ka riƙe sai dai mutuwa za ta raba ku. Wanda ba za ka je wani abu daga gare shi ba sai ya za ka gyara rayuwarka ta duniya da ta lahira. Akwai wanda buka haɗuwa da su lalura ne dole. Mutum Allah ya shi cikin jama'a ba zai rayu shi kadai ba. Dole sai da jama'a. To ka rayu da su daidai buƙata. In ka gama bukatanka daga gare su, nemi wurin ɓuya. Dole kai hulɗa da su. Akwai wa'anda ka gansu malam ka rabu da su shi fi alheri, zauna gari banza ne kwata kwata ku rabu shi ne alheri. Ba alheri da su ta rayuwar duniya balle ta rayuwar lahira. Sai dai inda musiba ya zama dan uwanka. Ya zama wani wanka ko wani kaninka ko wani ɗanka ko wata matarka ko wata ƴarka. Kai kuma bala'i ya ganka. Wannan mutum ko wannan ɗako ya zama sharri a gare ka duniyarka. To kuma ba yadda za a da ci gaba da fafatawa neman aljannan kenan. Ku bari mu karanta ba wannan magana ta taso ne daga mutum ya tsare Allah. Idan mutum ya tsare Allah, Allah zai tsare shi. Liya'lama, Allah kan bawa manzo wannan tsaro dama da hagu, liya'lama, don liya'lama Allahu ilma zuhur. Don Allah ya sani sani na sarari. Tunda bai dama ya sani. Ya san kaza zai zama kaza, ya san kaza zai zama kaza, ya riga ya tsara shi kafin ya halicci duniya ma da shekara 50,000. Ai liyazhira ma alimahu, don ya bayyana abun da ya san shi nan ya fito fili. An qada ablagu risalati rabbihim. Ainihin manzonin nan sun isar da saƙonnin ubangijinsu da ya ba su. Rawa bi jam'i damir, an ruwaito da jam'i ma'ana man risalati rabbihim. Wa ahata bima ladaihim, ya Kewaye abin da ke wurin manzannin nan, ma'ana ya san shi sani na kewayewa. Ainihin a atafin ala muqaddar, ay li ya'lama zalika wa ahsa kulla shay'in adada. Allah ya ƙididdige dukkan komai ƙididdigewa. Tamyizun wa huwa muhawwalun min al-maf'uli wal aslu ahsa adada kulla shay. Fasuratu bada'at bil wahyi min Allah, qul uhiya ilayya, wa khatamat bi wasfihi, ta karkare da siffan wahayi, bi wasfihi ta'ala, da siffan Allah kai, bi kamalil ilmi, Allah na da cikakken ilimi, liyastadilla ala al-hikmati, don yi hujja kan hikima, fi ma tadammanatu min al-ahkam, abunda sura ta tattaro na hukunce hukunce, wal adabul wa adabud da'awa ilaihi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Na'am, Suratul Muzammil. Wannan sura ana mata suna Al-Muzammil. Maji bayanin wane ne Al-Muzammilu ɗin. Shi ne ike cewa akwai ya ba da hashiya ko a ce da har. Summiyat hadhihi sura bi suratil Muzammil. Ko? Masu sabon bugu. Li'annaha tatahaddathu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, don tana magana akan annabi ko tana magana daga annabi. Fi bada'il wahayi, lokacin da aka fara wahayi, aka fara aiko masa da wahayi. Haithu kana yatazammalu thiyaba. Farkon lokacin da mala'ika ya sadu da shi, lamarin ya ɗaure masa, don haka ya haɗa kai da gwiwa, ya je ya lulluɓa, muzammil lulluɓaɓɓe. Kama irin maganar da kake to tun da dai wannan abaka duniya duka ta caɓe da ‘yan mori, da gumaka, da ɓarayi, da ‘yan damfara, da mazinata, da ‘yan luwaɗi, duk inda ka ɗauka duniyan ɓata ce. Kuma gashi Allah ya zaɓe shi yanzu fa shi ne jakadan da aka zaɓa, a ƙarshe za a ɗora masa aiki. Don ba ɗora masa ba tukuna. To ko a ƙarshe za a ɗora masa aiki. Kai a ce maka za ka je ka yi nasiha wa shugaban ƙasa. Hai akwai aiki. Kana son tsarin nan da ake da shi a Majalisar Ɗinkin Duniya sai an canza shi an dawo da shi tsarin Allah. Bakano ice ka ɗauko da babu gambo. Ko?
Shi ya san me dala. Ya san damin itace ma babu gammo matsala ne, to ba damin itace ba ne ba, lalle ka ɗauko dala babu gammo. To amma da ikon Allah, tunda Allah ne mai riƙe maka, yana iya riƙe maka dalar. Ka kai ta inda yake so. To don haka nan ainihin lokacin da wannan saƙo ya zo masa, ya tsaya yana jumamiya za a yi tutur ina lulluɓe. Ya haɗa kai da gwiwa. Fa'amara Allahu azza wa jalla an yatruka tazammula. Sai Allah ya bashi umarni, yanzu ba na lulluɓi ba ne ba. Gudun duniyan ka koma gefe, ba gudun duniya ne ba. Ka fito ka hana haram, ka sa a yi halal, ka sa a yi gaskiya, ka sa a yi adalci, ko a barka ko a kashe. Wannan kuma ya rige naka. In Allah ya ba su su kashe ka, in Allah bai ba su ba kuma ka ci nasara. Maganar lulluɓe ya ka maganar kawaici, don akwai da dama yanzu mukan zauna muna kawaici, wallahi tsoro ne. Tsoro ne. Mutum na tsoron surutun mutane, yana tsoron kwarmato, zai ja bakin sai shiru. Shi haza khaufu, haza jubunu, tsoro ne. Ai ka fito kawai, har ga masu neman gaskiya, fito ka gaya masu. Gama irin yanzu misali yadda muke cikin jibunu, a ce maka wai ga mutum zai musulunta, wai in ya musulunta ba yadda za a yi, sai kaga mutum ya zo zai musulunta, ce saboda wane ya musuluntar an kashe shi. Ba na akwai jihohin da ake haka yanzu. Wance ta musulunta, ni yanzu gani na zo zan musulunta, in ka'idan Najeriya ne shekara ta ma 19, to ni yanzu zan musulunta, kun ce ba zan musulunta ba, kun ci can ba a so na saboda ina son musulunci, na zo wurin ku kun ce ba za ku karɓe ni ba. Malam dole ba sa kashe shi. Maganan nan da nake gaya muku waƙi ne. A aikace take musulman duniya. Amma kasa musulman Najeriya. Yau mutum zai ce zai musulunta, mutum a ƙi musuluntar da shi saboda ana tsoron rikici. To fa gaskiya dole sai dai fa rikici. In dai haka za a ci gaba da tafiya, to gaskiya ya kamata mu san abun yi. Har mutum yana son addinin musulunci da kansa, to zo ka musulunta. In ku ba ka so, muna nan kan ƙa'idar la ikraha fi din. Amma mutum ya ce yana so, to fa ba wanda ya sai hana shi. In kuma an ce za a hana shi, to fa za a yi wacce za a yi. To saboda kara aka ce manzon Allah maganar lulluɓe ya ƙare. Kamar irin misalin tawadu'un ku. Sai mutum ya koma yana kallon ana ɓarna ya. In an magana shi bai gani ba. Ai ban sani ba. Ka rasa yadda za ka yi da shi, sai kai. Wayon da kake ji akwai a zuciyarka an halitta wa wani irin shi. Ka ce kai kana tsoron tsoro, to ba za ka faɗi ba, amma ka ce mana baka sani ba, wannan bata taso ba ce gaskiya na tsoro ne. Ka fito fili ka gaya mana ina tsoro, to shikenan sai mu baka irin aikin da ya kamata kai mana. Amma ba za ka zauna mana ba a wurin da za a yi aiki ka hana wani aiki, kai kuma ba za ka iya yi ba. To jaje wani aikin. Ma za ta kai mu rufe wurin, mu rufe shi kawai. Dole ne mu bashi lokacin sa bai yi ba. Tunda ba mu da wanda zai mana. Shi maganan shiru takau. Ka buɗe idon ka ga aikin da ake. Wanda ke ɓanna a fito da shi fili. Idan ka ɓoye shi mai ɓanna, kai da Allah, Allah zai mana shari'a tsakaninmu da kai. Inda a cikinmu ne. Duk inda mai laifi yake ka bayyana shi. Don mu ɗauki mataki. Akwai laifin da ya kamata a ɗauki mataki. Akwai laifin da za a ce a'a, wanda a ƙyale shi, laifin nan bai wuce na al'ada ne ba. Amma akwai laifin da da gangan ake yin sa. Duk wanda ya gan shi yana laifi da gangan dole a nuna shi. Don a yi maganin abu. To aka ce manzon Allah magana zama ya kare shi. An ya taruka fa amara Allah an ya taruka tazammula.
Ire-iren wannan hadisan ne za ka ga an ce tun yayin da aka ce masa ya tashi, tun daga lokacin da annabi ya daina baccinsa kaɗan ne, kullum aiki ne. Ya yi sallah, ya yi sallah, ƙafa ta kukumbura. Sai aka yi sai an ce in tashi. Wa an yanhada ila da'watin nas. Ra'aitu wa sami'tu, yayi yunkuri zuwa ga kiran mutane. Duniya ba wurin zama ba ne ba, duniya wurin neman guzuri ne. Za a baka aljanna banza? Ba ga ko duniya aka ce maganan karatunmu na safi, mai neman lahira, mai neman duniya me yake tanadawa? Abu ukun nan. To ko za a soke littafin da safe. Da ku kawai ku ce to yan safe ne ba ruwan mu. Inda aka ce dole ne jin daɗin zai zama menene? Abu wanda zai tuno a Muktasar bin Hajjal Qasidina. Bello baka nan? Ba kenan Aminu kana nan. A tambayo Kabiru, ina Kabiru mai gasa? Shi ya ɗauka hakomai. Ina wurin sa. Kabiru. Ka nemo wani ka ce wane ma na nan, Abbas ma na nan. Ba ka tashi ba. Ka tashi ba yau. Ashehu na. Yau kana nan yau aka yi wannan abu. Sai da aka gama yau he wajen 7 kuka fita. Ina ƙirga awoyinku da mutunan ku. Abu uku aka jero, duk mai neman duniya sai ya sami ya tara su. Daga nan aka ce to mai neman lahira. Taban kamar ya aka yi. Eh? Ta ɓaci. Abu uku. Eh?
Akwai fadanci,
Fadanci, fadanci.
akwai juriya, akwai jurewa ga neman mutane, akwai juriya ga bibiya.
Gaskiya ne. Eh? Eh? Tafi biya. Akwai dai fadanci tabbas.
Akwai bibiya ce ta farko, sannan sai fadanci.
To akwai ɗaya. Barin jin daɗi. To amma kuwa tsofaffi sun ci. Yara an ji kunya yau. Ina kwakwalen kuna hadda. To haka in dai misalin me yake da suna dole a tashi. An yanhada ila da'watin nasi. Ka san dole akwai bibiya. Dole akwai lalama. Talatu har wani ne min gyara a ciki ko? Ya ce wai waye ma ne min gyara? Na tsallake. Ce gane. Ce gane ina yake? Baya nan yau ya so tala ya wani wurin ko kuma ina jin wannan magana ne wani ya sake boyewa cikin jama'a. To haka dole a tashi ila da'watin nasi. Wa tablighi risalati rabbih azza wa jalla. Wal muradu bil muzammil, abunda ake nufi da lullubabbe annabiyyu sallallahu mawsufan bil hali, an siffata shi da halin da ya shiga ciki, alladhi nudiya bihi fi qawlihi ta'ala ya ayyuhal muzammil.
Ƙarshen wannan, yayin da aka ce wa yanhada ila da'awatin nas, kamar na gaba da mutum idan ya umarce shi ya zo ya wani abu, dole shi ne kawai ko da bai da ragaba a cikin wannan abu.
Eh. Eh. In aka tashi wajen aiki ba? Eh.
Na gaba da mutum ya ce mishi zo ka je ka jibinci aiki kaza, shi kuma yana ganin bai cancanta ba, bai kai wannan lokacin ba,
Eh. A ina haka yake, je ka je ka karasa.
to kawai ya ba shi.
Dole ya tafi. Wanda ya ce ma je kai kaza, ai kafin ya sa ka sai da lissafin ka. Ba sai da maganar ta je zuciyarsa ba, aka je aka hango, aka dawo, aka duba, aka gani, zuciya ta tattauna, ta tattauna, aka ce harshe gaya masa. Don ba mai yin wannan abu da ɗan dama dama a iya sani sai wani. Da ka tashi ka je, ba magana ka ce ba zan iya ba. Nemi Allah taimako. Sannan kuma da taimakon da kake nema ga wanda ya saka ce ina bukatan taimakon kaza, ina bukatan taimakon kaza. Amma ba dama ka ce ba zai yiwu ba.
Ba zan iya ba, jabanun anta. Kawai yunkura ne mai taimako. In ma ka ja ka ɗan ja irin na tawazu, to yanzu babu yadda ce, ai babu yadda za a yi, kai za a sa. A ce kana neman kaza, ce inda kaza ake nema za a amfani da shi, ai ba kai za a sa ba. Saboda kana tafi da abun da aka san ka saboda da shi. Ka yi wannan abu.
Akan ce mun ga ajin da zan shiga.
Eh.
Amma ni ina ganin ajin nan bai mun ba.
A ba zai yi ba. Dole ka shiga.
To in na shiga nan zan dinga samun nukuli a zuciyata ta yadda ba zan dinga ba su.
Ai barinsa za ka yi, barin wannan na kullin za ka yi, da zarar aka ce maka za ka ɗauka, za a ce ma ga maciji na tafiya kamo shi.
Ban da sanda.
Kawai dole ka kamo shi. Ko ba sanda ce, je ka kawai, ana buƙatan ka zo da nan maciji. Ko dai ka zo da shi ko ka mutu. Yanzu dubara ya rage naka.
Harkar lahu.
Mayafi wannan kai shi ƙarshe. Mayafi za ka nema, ga shi na tafiya a hankalin ka je, to yanzu ka duba tun da kamo shi za ka yi, sanda ba za ta aiki ba, ya dai mayafi. Ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi, ka watsa masa mayafi. Ka yi sa'a ya ɗaga su ka cafka. Ka haɗo ka ce gashi. Kai ne mutum. Tun da aka ce ka kamo, ai ba a ce ka kashe shi ba. Kamo shi aka ce ka yi. Ka zo da shi da rai. In ba ka sani ba, ka nemo yadda ake kama maciji. Wanda usulubi ake bi na baka ɗaya maciji ne. Ya nema yafi. Ka samu wani bargonka. Suka ce to duba min shi kafin zo na san inda ya shiga kafin samu bargo. An ce maka ga aje ka shiga, me aka baka? An baka misalin ga kaddarawa ne wanda sai da aka tashi kawai sai aka baka aro. Kai kuma da ka je makaranta baka karanta aro ba. Aro ɗin nan in ana yin sama dariya kake mutane. Yanzu kuma ba wanda ya dace ya koyar da aro sai kai. Daga yanzu ba abin da rage, ka nemo littafin arudunka, ka nemo sharhohi, ka nemo wane ne, ka tsaya kai nazarin dole. In ma makaranta za ka tafi a lokacin ta arudu dai ba za a ce shiga aji yanzu ba. Kai ko ce aka je ka shiga aji yanzu, ai sai dai ka je ka yi musu muƙaddima har muntunan su kare. Wannan arudu da kuke gani darasi ne mai muhimmanci, don a shi ne sai gwani zai iya yi, saboda domin kaza, saboda kaza, saboda ka ga shi ne za ka iya ɗaukan abu har ka waƙe shi, ka san ba ka iya waƙe abu ba ka san shi ba. Menene menene ka je kai ta ka shiga ta nan, ka fita ta nan, ka fita ta nan, to insha Allah dai ai a lokaci ya kare kash, ina son zan shiga darasin yanzu abun ma bai ba, amma dai to shikenan, Allah kai mu gobe. Gobe shafin farko sai ka haddato shi. In ka gama haddato shi, to lokacin da za ka fara ka dinga zuba muƙaddama, ka dinga zuba wane ne, a yi sa'a ko wani mayin arudu ne aka karɓa daga hannunsa kuma yana makarantar. Dole sai ka gwada, ba za ka kira suna ba, amma sai ka kawo abubuwan da shi karan kansa kamar bai ma san su ba tukun. Ka ji ɗalibai na cap ya mai arudu yanzu, wallahi za mu yi arudu yanzu, bala'i. Shikenan sai a waye gari har mai karantar da Qur'ani suna nema su ce malam lokaci ya ƙare. Saboda menene? Mai Qur'ani na fita a ce mai arudu sai za su nemo, suna can wajen mai arudu ya zai musu arudu. Daga ce kada ma a yi gaba dinga ce baki Allah. Na zo zan yi Qur'ani kun ki, mai arudu ya zo kuna neman shi kuna kwarata aji saboda mai arudu. To kai mai Qur'ani ya dai ka sake shimfiɗa, ka sake dubara. Dama goni a baka darasi a waye gari a makarantar ba ma darasi mai kyan shi. Ta haka an ko haka ne gaba ɗaya baka cancanta malami ba. Ka je musu kaya kawai nemo wani. Me kake faɗi?
Idan malam a rayuwa ana so duk namiji ya buɗe ƙirjin shi, duk abin da aka ce rungume shi, ka nemi taimako Allah ka rungume shi kawai.
Eh, je ka yi shi. Kawai je ka nemi yadda za a yi shi.
Nemi taimako Allah ka rungume shi, Allah zai kawo maka.
Eh, Allah zai taimake ka. Ba shi uru bin da kasi ba. Daga inda kaga ba zai yi ba, to shikenan ku ba zai yi ba. An ka jawara ka yi ba. Sai sa Allah ya jarabce ku da ƴan shi'uru bin na kasi ba inda za ku.
Kuma gaskiya malam da muga alamun wannan abu wani kamfani, shi ne kamfanin idan aka zo ana gyara abu ya ƙi yiwuwa sai cikin ya gagar ku kira ni.
Idan ya zo duk suka yi suka kasa, ya ba su shawara abin kiya, sai ya canja ma abun tsarin da ma bai ma alaka da wannan ba, sai kuma Allah ya taimake shi abin ya miki.
Ya wato ai haka duk wanda ya kama Allah ya dufi abu ya nemi taimako Allah ka abu da Allah zai masa shi. Ba a samun abu a banza, ba a samun abu a kwance. Yanzu inda misali a ce maka annabi yayin da aka turo shi ya kalli duniyar nan yadda take ciki, ya zai yi? Ai zai ce Allah ba zan iya ba. Ka canza ka koma wani misali ma na Annabi Musa. Ka duba Fir'auna ne ma ya ritsa shi yake neman a cafke shi, ya samu ya sutale daga garin da kyar. Yayi gudu, yayi gudu, yayi gudu, ya samu ya sutale da kyar. Ya samu ni bawan Allah. Ya je da na gudu, ka gwada da hankalinka. Na zo abu na dinan bai iya zuwa nan wurinka. Ga ma aure na baka. Eh kaza ya kaza. Da ya gagije ya gama abin da zai yi. Ya fita zai bar gari ne kwatsa mu a daji aka ce zo ka koma wurin Fir'auna. Na daga. Allah Fir'auna ya ce zai fa kashe ne, ce ba zai iya ba. Zo ka tafi. Ya kuma tafi. Ba haɗari ne babu ba, akwai haɗarori barkatai, amma ya shiga ciki ka duba gani Allah ya da shi. To me amfanin karanta wannan annabawan? Ai in Allah ya jarabce ka da masu matattar zuciya shikenan, ko sai dai wasu su yi abun awan ba ku ba. Dan mutum ya kamata sai dai ana zuwa ana yi masa barki, ana ce kai kakka je ka mutane cikin hadari, abun yayi yawa, kai rage. To me kake so? Kana son abun ne ya rushe gaba ɗaya? Ce a'a, ba zai rushe ba, amma dai a yi a hankali. Ana zuwa ana ga ka zaƙe, to shine za a fara dawo da kai baya. Amma ce ma zo kai kaza, ka ce ba za ka iya ba. Ai kawai in banda ba don babu malamai ba, wanda ya ce aka ce masa zo ka karanta da kaza, ce ba zan iya, wace to shikenan ba za ka iya ba. Allah ma kada ya baka ikon iyawa. Don haka nan zo ka wuce. A sallame shi kawai. Sai dai musiban ba kai wannan martaban ba ku. Saboda kana warada ma yadullu ala hadha al-ism. Ya zo mana abubuwan da ke nuna wannan suna fi hadisi Ibnu Abbas radiyallahu anhu. Qala lamma nazalat awwalul muzammil. Lokacin da farkon suran muzammil ta sauka, kanu yaqumuna nahwa min qiyamihi fi shahr ramadana. Suna tsayewa, yaqumuna, suna tsayewa sai sallah kwatankwacin min qiyamiha a tsayewan ta fi shahr ramadana, irin tsayewan wata ramadana. Da can sallar tahajjudi farilla ne. Tahajjudi farko yayin da aka sadar da duk wani musulmi kawai tahajjudi kullum ne. Hai. Wanda a ƙarshe aka ce menene an yaba a saka maka kafin nan? A ba wannan ba, cikin suratul Isra'i. Eh? Me? Wata yawwa. Wata hajja nafilatan. Wa asaka rabbuka maqaman mahmuda. Lokacin qiyamul laili farilla ne, domin sallah da ita musulmi ke ture.
Wasu lokacin da ka wani ta wasu kiyamun laili, saboda ita kiyamun laili tana kafar da mutum akan abin da ya sa gaba ne, shi yasa ka kwanta.
Ai tukunan labari na gaba, kada ma mu zage mu rage daɗi. Mu je surar. Nan dai a farko dai qiyamul laili dole ne. Duk musulmi to za a tsaya yi sallah da yi. Hatta nazala akhiraha, sai da ƙarshen ta ya sauka, wa kana baina awwaliha wa akhiriha sana. Tsakanin farkon da ƙarshen wajen shekara guda.
Surar nan.
Surar. Haka take sauka bayan an saukar da na qiyamul laili, ana ta qiyamul laili, a ƙarshe aka khaffafa ta da ayan ƙarshen nan mai tsawo. Wa qala al-Albani isnaduhu sahihun. Unzur sahihu Abi Dawud. Na'am, mu koma inda muka taso. Yanzu dai ba a shiga surar ba.
Wanda ya ce wa kanu ya kuma na hawa min qiyami wajen hukuncin ko adadin tsayuwa?
Eh. Adadin tsayuwan ɗin abin da aka ce fi qiyamil na min qiyamiha fi shahri ramadana.
Hukumar ko adadin?
Adadin yadda hukuncin irin tsayuwan daren Ramadana, yadda dai tahajjudi wanda ka san tahajjudi. Suna tsayuwa ya ƙomuna na hawan min qiyamiha, na tsayuwa da ake yi, na tsayuwan sallah da ake fi shahri Ramadana, min qiyamis salati. Inda ba ana tsaye da sallah ne ba? Eh? To irin kwatankwacin tsayuwan sallan da ake a watan Ramadana. Haka suke tsayuwa. Na'am.
Tsayuwan shi na hawan ɗin.
Eh, kwatankwacin tsawoyin sallah da adadin da dogon tsayuwan.
Na adadin
Ai, daren ne ake, lokacin ake aunawa. Ba surorin ba. Tsawon lokacin ake aunawa, tsawon lokacin, tunda ana maganar nisful laili ne, ko sulusul laili ne, ko sulusai laili ne, kaga tsawon ake dubawa. Ga suran, ya ce Suratul Muzammil Makkiyya, wa hiya 19 aya aw 20 aya. To, wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take koyarwa suran, bayanu biniyatir riyada wa tarbiyatil islamiyya fi awwalin nubuwa li'idadin nabi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabihi li hamli takalifir risala. Ai kun ji mai magana qiyamul layli. Ainihin wannan ainihin bayani ne na ginuwan training. Dan yanzu mu motsa jiki da ake magana, maganar motsa jiki, ka ɗauki motsa jikin, duka motsa jiki za ka yi kwatankwacin sallah ne. Ba ga na ce miƙe hannayenka ba, tara ƙafanka, sunkuya, miƙe, gantsare, tsuguna, tashi. Me motsa jiki? Shi ne motsa jiki. Jujjuya hannayenka, zauna, lanƙwashe ƙafa, miƙe kaza. Har ana cewa ai masu koyar da motsa jiki sukan ce ba sa shan wahala a yaran musulmai wajen tsuguna tashi. Duk arne in dai ba a ya koyi motsa jiki a gida ba, yana tsugunawa tuntsulewa zai. Amma yanzu za ka ce yaro ce ya tsuguna, zai tsuguna. Za ka ya tsuguna. Amma arne bai iya tsugunawa. Ina zuwa tsuguna ko zai wance kale, ballatana ya tsuguna da dashin kafa. Ya cake kafansa ya tsuguna ya je ƙasa yu. Ya miƙe yu. Ina tsugunawa ya ƙasa yu zai tuntsure. Sai da duka. Amma mai sallah zai iya yi. Saboda haka nan da abin nan, sallah motsa jiki ne. Maimakon yanzu a ce maka yanzu duk mai ƙiyamun laili bai hawan jini. Ciwon suga ba shi ne ake cewa ciwo ne na rashin motsa jiki ba. Duk mai ƙiyamun laili bai ciwon suga. Maimakon a ce maka ka je asibiti, kai ai wani lafiya kake, ba ka motsa jiki ne, jinin ka ne bi daskare, tafi Mando a ƙasa. Go? Ka dinga hattara da mota. Ka kama zungui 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 zungui, ka je Mando, ka juyo ka dawo, sannan ka yi wanka da asubahi ana sammako masallaci, kana sammako Mando. Ƙarfe 3 za ka tashi da karnuka da menene, ga masu kame, ga masu wane ne, haka za ka je ka je Mando, ka je ka dawo wajen 6, ƙarshen ta ka yi wanka, sannan ka tafi wurin aiki. Inda ka kwana ƙiyamun laili, wannan abu duk da bai same ka ba. Ka tsaya ko da izifi izifi ka karanta. Inda duk kai izifi 11 ko ka yi izifi 10 ma, ka yi shafa, ka yi wuturi. Malam, ka kwanta bacci za ka yi. Kana tashi da safe ko za ka ji ka dukkan jikinka ba inda bai motsa ba. Ba magana ce jininka ya hau. In ka ga jininka ya hau, ba ka ƙiyamun laili, jibge kake wuri ɗaya. Ba ka buƙata ka je Murtala Square, inda za ka cakuɗa da mata. Raji ana gudu, Alhaji na gudu. Ha ba, ka shiga ɗaki kai ƙiyamun laili. In dai za ka yi ƙiyamun laili, za ka miƙe, za ka miƙe hatta ƙafanka sai ta kumbura. To ko me ake nema?
Hatta su ko masu kwaɗa ƙafa a ƙasa ba su kai ka ƙwarin ƙafa ba. Wanda zai ta kwaɗa ƙafan a ƙasa yana gyara ta, kwaɗa da bai kwaɗa hagu. Ya kama tsalle da ɗashin yatsu. Malaga tsalle da dashin yatsu. Ba ka taɓa ba ga Ramadana. Ba in Ramadana ta zo ba ka fara tsidan ka zama mai gadi. Ka zama tocilarka mai haske. Ka haska cikin kwata ko akwai ɓarawo a ciki. Sai sa bai kake gadi ɓeraye. Ustazu ina haka layi in ya ga wani ya shigo layi ce bari bi shi, kila wani ɓarawo ne ya shigo. Sai ya shiga gida tukuna sannan ya dawo. Duk gudun sallah. Kuma galibi a 'yan masallaci suka fito muku kiri-kiri. Bana an zo an yi shimfiɗa. Mun san sunan koyi bana 'yan masallaci kaɗai banda baƙi. Baƙi sa hauro daga wani resa ba. Amma 'yan masallaci. Don yanzu akwai gaban 'yan masallacin da ya fara faɗuwa. Ƙiyamun lailin nan da za a yi bana wanda usulubi za a ɗauka. Saula igala ko kace amma operation mana zai fashe. Yake fashe. Duk da ƙyale wannan yanzu dai mu na 'yan masallacin tukuna. Duk ƴan na cikin gari ba da su muke ba. Kaga masallaci a koma sahu biyu, 'yan masallaci kaɗai za su yi sahu biyar. In kuma za ka tafi kai ɗan cirani ne, to zo ka tafi ka ce to zan je in yi can gida, zan je ni ma an ce in je gidan kyamale, ce zo ka tafi wannan kai da Allah ta yi. Amma kana zaune a gangaren nan duk za ka mana labari. Duk ɗan gida sai ya tsaya kyamule banda bako. Ba magana mutum ce yana da rikodin. Sai ai akwai wata huɗu ba da na ɗauka ban saita ta ba, mai ki ba wani huɗu ba da ka batta ta ruɓe. Duwa ƙyale ta ba maganan huɗu ba, ba maganan wani abinci kawai zo shiga layi. Ke ba magana ina da mashakil bai zo da zo shiga layi kawai har sai an gama wannan watan. Wannan watan bana insha Allah watan kiyamul laili za mu. Ko na mutu ku yi. In ko ina nan na san yadda zan yi. Ɗaki ɗaki za a bi. Amma 'yan gida kaɗai wanda na waje kaka damu banda kai. Banda kai 'yan gida ne kawai. Saboda haka nan sura babban abin da take koyarwa bayanu bunyatir riyada, gina motsa jiki, wa tarbiyatil islamiyya da tarbiyya training na addinin musulunci fi awwalin nubuwa a farkon annabtaka la'idadin nabiyyi don tana da annabi. Sannan kada manta haka 'yan sa canza alwala. Duk in an lokaci yayi da wanda zai bari ita fi ita wayo ita wayo ya raka a ƙarshe ya rugo ya shiga a sallame da shi, sannan sai zo yi sallama. Sai mace ce a farko ban ganka ba, a ta uku ban ganka ba, na huɗu ban ganka ba. Allah za ka yi wa, amma fa na dai kam daga baya ka yi na Allah. In kuma ka gyara niyyar ka tun farko ka yi na Allah. Duk bana na da uzuri ke ba uzuri. Kaga gashi makarantu sun tsaya. Menene sun tsaya? Ba wani abu. Islami duk mu rufe su. Ibada za a yi. Wani je kirkiro tafis. Shi ba wani tafis, zo na mu yi tafis. Allah kai mu bayan sallah a yi tafis. A zan gyara tilawan wasu yara na da zan musu saukawa ya daba a wata sauka. Ka zo za a sauka. Wannan ka tuna mala'iku za su sauka. Akwai Lailatul Qadr. Ana Lailatul Qadr ka kana ta kuna sauka. Training din da kai ba training din ka to training din za ku yi bukin rana ɗaya. Duk yanzu kayan aiki da aka tara a tara Ramadana, ga Ramadana ta zo. An daina komai, bautan Allah za a yi. Fi awwalin nubuwa li'idadin nabi wa ashabihi li hamli takalifin risala.
Don ɗaukan nauyaye nauyayen risala. Wannan rikici sai an haɗa da motsa jiki. Sai mutum ya zama namijin gaske zai iya durfafa. Don in ba haka ba, baƙin cikin 'ya'yanka kaɗai zai kashe ka. Ce wane ne namiji kake kai da aka yi shirya ka za ka riƙe duniya gaba ɗaya? Sabon manzo Allah kowanne guda zai iya riƙon duniya. Amma ba zai riƙe ba sai an ce je ka riƙe. Yaro ƙarami ɗan shekara 10 aka tura shi Turai je yaƙi. Usama ɗan shekara 10 ne. Saboda a nuna kowa zai iya yi, aka ce masa zo ka ja runduna, dukkan tsofaffi tsofaffi dakaru masu faɗa da duniya shekara kaza duk gaba ɗaya an sa su ƙarƙashin ka. Har Umar ya mutu, in ya ga Usama sai ya zatse masa ya koma gefe, jiran kai daɗe uba. Sai ce haba uba, ai wannan kuma ya wuce ai. Amma ya gan shi oganmu ne. Annabi ya naɗa shi ya samu ƙarƙashinsa. Ba takabburanci, addini suke so. Amma ba haka ba, ina Umar, ina Usama? Ina da ɗa ya girmi Usama. Amma tun da annabi ya ɗora shi ya ce Usama kai ne da Umar na ƙarƙashinsa, Abubakar na ƙarƙashinsa, Khalid ibn al-Walid na ƙarƙashinsa, duka dakaru dakaru na ƙarƙashi kuɗin shekara 10. Shi zai shirya yaƙin, shi zai nuna ya raba runduna kaza, runduna kaza, runduna kaza, sai dai a zo a bashi shawara sa yaya kaza, yaya kaza, shi bai ya sani. Shi zai daka tsawa aikata kaza, kuma aka zo sai kuma annabi ya cika tsarin da annabi bai gan shi ba. Aka ce a warware, Abubakar ya ce a tafau, sai ya je aiki. Aka ce to aka je ana roƙonsa mutum, to ni kuma da aka ɗora halifa fa. Ya ce a kai koma. Ya ce to ina roƙonka ka bani Umar. Ya ce na baka. Ya taso ya zo ya raka shi, ya yi tafiyan wasu kilometers a ƙasa ba takalmi. Yake cewa halifan manzon Allah, ka hau abun hawa ko ne in sauko mu jera a ƙasa. Ya ce a'a, ba za ka sauka ba, ni kuma ba zan hau ba. Dole in girmama addini. Ni ma ina fatan samun ladan da za ka samu. Zan burkuta ƙafata da ƙasa sai na raka ka inda za a je. Daga nan ya raka shi, ya masa jawabin bankwana, suka danna, kuma Allah ya ba su nasara. Saboda sun bi. Kaga magana ka ce wanda aka ce masa zo ka shiga ake ce ba zan iya ba. Wannan mutum ne. Kai kwanda ɗan daudu da shi. Kawai a sallame shi. Ba za ka yi ba to aje. Ko a ce maka zo kai kaza, ce ni ba zan iya wannan darasi ba. Littafin da kuka ce ba zan iya shi ba, ko su cire shi kawai sallame shi daga. Amma za ta kai makarantar duka ka sake mu rufe ta. Lokacin bai bi mu buɗe makaranta. A rufe ta, dakatar da ita. In dai ba za ka iya kaza ba to in ɗaya ne ku sallame shi. In ku duka ne suka tafi akan ba sai duk ku sallame su. Mu da mu zauna a haka. In mun samu abokan aiki ma ɗora. Kai da aka ɗora kai shugaban ita sai kai kaɗai. Allah zai taimake ka. Dama wa'ancan sharri ne wanda Allah ya cire muku su a cikin ku. Wa ashabuku li hamli takalifir risala. Wal yabqa uswatun lil muslimina, don su zama abun koyi ga wasu musulmai. Wannan sallah da za a yi magana ba ta wuce ba, tana nan. Fa amara Allah azza wa jalla rasulahu, Allah ya umarci manzonsa mai girma da ɗaukaka, ainihin rasulahu al-uswatul hasana, abun koyi mai kyau, alladhi in tuti'uhu tatadu. Al'umman annabi, idan kuka yi manzon Allah da'a a wannan sallan da aka ce da irin wannan qiyamul laili, za ku shirya. Wa zalika litarbiyati, wannan don tarbiya wata daribi. Haka aka kira shi kalma ta kalma, ban tsallake ba, ban kuma ƙara abin gishiri ba, haka yake da sallah ake training.
Wanda za a san shi aiki ya kamata a ba shi irin training.
Eh, to ai kusan shi ƙwarya in ka ji ana ba da ƙwarya ƙwaryan training jabu ne. Al'umman musulmai gaba ɗaya su kuwa yana kan training, sai dai da aka samu watsewa. Amma yadda duk abin da ake, me yasa yana son kowa in ibada ta zo a zo a yi da shi. Shirye yake, kowa soja ne. Kuma duk abin da aka saka ƙarami ma baka ba ƙarami wanda yake bai wuce yana wasa ba ɗan shekara 10 cikin yan shekara 60. Bari a gwada aka ce tashi kai kaza yi da kake tsaron sauran da ta. Ai kullum training ake, kullum wannan Qur'ani shine training. Wanda bai zo ba bai cikin mu. Ai kullum a training ake. In an yi karatu an gama, wannan karatun da ake da ni ake, ni ina wa kaina karatu ne, kai ma ka zo ka yi wa kanka karatu ne, dukkan mun zo mu yi wa kanmu karatu ne. In abu ya tashi mai kama da irin wannan Qur'ani, mu tashi kawai mu fara aiki. Me yasa na ce muku ba ma ɗaukan malamin da bai cikin mu? Malamin da bai misalin zuwa yana halartar waɗannan darussan, baya sallar juma'a a nan, don da daman mutane wannan karatun za su gani sai su turo 'ya'yansu, sai a tadda malaman ba haka ba, saboda malaman ba sa nan. To malamin da bai iya halartar irin waɗannan darussa wanda muke kaza ba malamin mu ba ne ba. Don haka nan dole a cire shi, ba wai in yana zuwa jifa jifa, yau ya leko, jibi baya nan, gata ya leko, ba ma tare da shi. Sai dai in babu a bashi riko. Dama kada ɗauke shi aiki, a ɗauke shi a matsayin riko. Ka riƙe mana kafin mu samu ɗan gida. Mu ce masa wane zo kai kaza. Wani huɗuban juma'a zai yi, an yi maganan tarbiyya, zai ce bari kwaso ‘ya'yansa ya kawo. To sai aka tadda malaman ba sa nan. Duk malamin da ke tunanin wani wuri to ba tare da mu yake ba. Kuma a bi a gano shi, amana ne akan shugabanni su gano irin wannan malamin tun wuri mu cire shi. Mun ga mun kuma kuka je an cire mutum, to ko ƙyale, akwai abin da ya aikata. Nan. Ne?
Kamar ya idan aka
Misalin tsari, aka ga yadda ake tsari a wancan masallaci, musulunci ne amma ba irin namu ne ba. Wancan ƙungiya yadda suke tafiyar da makarantar su tsarin musulunci ne amma ba namu ne ba. Mu akwai fandisho da muka bawa ƴaƴanmu, muke bawa mutanenmu, muke son mu cin masa a wannan masallacin. To shine kawai muke, shine muke magana. Amma ya zo daga wani wuri ko daga ina ya tsallako, akwai ƴan rigasa nan, akwai ƴan angon ma'azu nan, akwai ƴan tudun wada nan, kaya ta akwai ƴan kawo nan, akwai ƴan menene nan, namu namu ne duk inda yake. Amma wanda baya tare da mu to wannan bai kamata ya koyar mana ba, don bai san abin da muke sa koya ƴaƴanmu ba. Bai san abin da muke sa koya matanmu ba. Saboda haka nan wannan sai abin nan in ma yana zaune da mu da baya da baya, to ku tabbatar da da baya da baya ake zaune da shi, sai ku zo ku faɗi wani ga irin haɗa in abun ai masa da sai ana kira shi zaune da shi, me yasa kake kaza, me yasa kake kaza. In wayo yake la ta'rifannahum fi lanil qawli, tukka da warwara za ka gano wannan ba namu ne ba. Kawai ba ce wani aikin ka ya shi, mun gode, Allah ya baka ladan ka, amma kada a rage masa kwandala a biya shakinsa wanda ya yi. Amma yanzu je nemi aiki, ba za mu iya zama da shi ba. Mu yadda muke karatu na haka muke so ƴaƴanmu su iya shi. Duk ƴaƴan da aka kai muku a makaranta ana son ku tura masa wannan karatu. Ba kai tsaye ba, amma za su fara daga alifu ba'u, su iya haɗa baƙi, su iya karatun Ƙur'ani, su iya nahau, su iya sarrafu, su san fiqhu, su san hadisi, su san kaza, su san kaza. Amma me ake so a cimma? Ga abin da ake so a cimma. Isa wanda baya tare da mu ba yadda zai zama malami a cikin ya koyar da ƴaƴanmu, ya zo koyar da matanmu, tunda bai tare da mu, bai san me muke so mu cimma ba. Muna da abin da muke so mu cimma, a ina za a gane shi a irin wannan karatu? A Raddul Azhan. Da abin da muka karanta a Aisar, abin da muka karanta a ainihin me yake da suna a Adwa'ul Bayan. Abin da muka zo muka gabatar da a huɗu ba a gaban jama'a, kowa ya je shiru, to yayi kenan. To wannan muna son mu gaishe ƴaƴanmu. Magana misalin huɗu da muka yi na magana muskilan iyaye da ƴaƴaye.
To abin da ya gudana ɗin nan, to dukkan makarantunmu muke so sai ku ɗauka ku dinga faɗinsa, ba huɗu ban za a ɗauka a karanta ba. A'a, ko abin da kuka fahimta haka za ku dinga cusawa yara da matan aure bi tariqin gaira mubashara. Ba huɗu ba za ku ɗauka ba ku sata a cikin ita ce syllabus, ba syllabus ne ba, abin da ke ciki ake nuna. Wanda kawai zan shi yana da matsaloli, yana da menene a kullum yana da matsaloli, to a tabbatar mana da shi. Idan ba ku gaya min shi ba kun ci amana ta, in fito fili. Dole ku gaya min shi. Wani fa ga halinsa, wani fa ga yadda ke, wani na da matsaloli, wani ba zai iya tafiya tare da mu, wani na da kansa, to shikenan. Sai mu duba mu gani mu riƙe shi kafin mu samu malami a ciki. In muka samu malami kawai zo aji, ya zo ya wuce. Kuma duk wata makaranta abin da muke so a zartar kenan, a tafiyar da abin ɗaya sannu sannu mu ga ko za mu rage wasu abubuwa. To na shiga wani wuri ban faɗa muku shi ba ko nan kun ga an sa baka ko wannan baka maganan shi mai ta'aliki ne na cewa fa amara Allahu rasulahu al-uswata al-hasana alladhi in tuti'uhu tatadu wa dhalika litarbiyati wat-tadribi kal'ati. Wancan maganan malam ne ko wannan kuma maganan shi mai ta'aliki ne. Yace na ɗaya dai abin da ake nema qiyamu thuluthil layl. A training ɗin da za ana son a yi tsayuwan 1/3 dare. Dare awa nawa ne? 12. A rufe ido a ce haka kawai. In an kasa shi uku kenan za a ya kamata a ce an tsaya awa 4. A samu ƙiyamun laili awa 4 ko da da Ramadana kawai. A ce mun yi ƙiyamun laili na awa 4. Idan ba mu kai ga awa 4 ba sai a ce to maneji ne. Wata rana Allah zai kai mu. Wa nisfahu ko rabin daren. Awa 6. Aw thuluthaihi kuma wata rana samu 2/3. A dinga sahur sharp sharp. A ce shehu na kunoti ana ce asuba ta yi fa. Asuba ta yi. Kin kan gida mu watsi. Shi sai to ka tawo da kunun ka kusa. Kana fita wuri ka kakkaba ka sha kunun nan ka yi menene da dan dibinon ka tauna da sauran shi kenan ka jira a sallar asubahi, daga nan kuma ka wuce ofis ba bacci. Wanda ke da sassafen gona ya tafi, damu da wannan Ramadana muke sassafen gona. Wanda ke da wani abin nan ɗinsa ya tafi, ba wai maganan an yi ƙiyamun laili ba kuma za ka je da rana kai bacci. La, Ramadana mafi yawancin ayyukan da muka yi a Ramadana muka yi su. Yawancin ayyukan da muka yi. Ba zan manta ba wannan lokacin da muka sa wajen ina ga tangul 10 ne lokacin da makarantar gangaren can aka dinga zuba ƙasar nan. Da daddare na je ana gobe za a sata da wata Ramadan, na je na ganta da daddare. Malam bacci sama sama ina rufe ido na sai ga ƙasar tuli tuli. Ce kai yanzu ƙasar nan gobe za a je ana azumi bayan Allah na za a je mata. To Allah kai mu dai, na je ko ni kaɗai na je na ebi na ji na gaji nan tafi gida. Gari na wayewa ana gama sallar asubahi kafin in ƙarasa wuri sai da sama da mutum 10. Illa na riga na ba da doka ka a fara aiki kafin zo. Suna zazzaune. Sai ce to yanzu bari dai mu yi ko kashi ɗaya muka ɗauka a 10 ɗin nan, ai shi kenan sai mu ce a batta sai gobe sai gobe. Malam da aka fara kwasan ƙasan nan malam ba kai ƙarfe 8 ba. Gabaki ɗaya mai cewa yau an ce za a yi aiki a masallaci bari mu fita yanzu 8 ta yi an ɗan yi baccin safe a fita, sai dai suka ga dakaru na koma gida. An gama aikin. Allah na sa taimako abun inda wannan abun ka kalli ƙasar ka koma ka kalli jikinka za ka ce ƙasar nan ba ta ɗebuwa. Manya-manyan fatirolin nan ne malam da abun da aka dinga zubewa. Guda ɗaya an zube masa sai ka ga ya ne kwashe ta aiki ne, amma malam da aka zo aka fara aiki ƙasar nan malam kafin 8 an 7 da wani abu aka kwashe ta. To malam mutuwar zuciya ba ta yi ba.
Shi'uru bin naqasi bai yi ba. Naga an kwashe ya ce kai, Allah ne ya kwashe ƙasar nan. Sai Allah ba mu muka kwashe ba. Allah ya sa taimakonsa. Na biyu, qira'atul Qur'an bi ta'addudin bi tu'datin bi tu'datin wa tamahhulin. Karatun Qur'anin a zo a yi shi a tsare. Sannu sannu. To datin bi to datin sannu ta haka sannu da baya da dinga ajiye ta inda za a samu tadabburi wata mahulin sannu sannu. Kuma ya kamata da sajadodin nan duk da ake yi a Qur'ani ya kamata ana yin su har wacce take mustabin ba ta wajibi ba. Tunda don karatun yanzu na ibada ne za a yi, na neman lada za a yi, amma abun da ke ciki duka za a same su.
Assalamu alaikum. Akan kalla, wajen wannan ƙiyamun laili da ake so a yi ta rabin dare ko ta 1/3 ko rabi ko kuma 3/4.
Haka. Eh.
Wanda ke so ya yi ta yana kwaɗayin ya yi, hadda shi ba ta da yawa, zai iya yawaita wannan haddan ne ko lokacin ya Ƙur'ani shi ne?
Ya ɗauko Ƙur'ani, yanzu ga Ƙur'ani, ɗauko Ƙur'ani. Ko ta ɗauko Ƙur'ani duba. Sai zama ga Ƙur'ani mutum yanzu, sai dai Allah kiyaye a rasa ido, nan ne asiri zai tono. Na uku, zikiru rabbihi, ambaton Ubangiji laila. Duk da wannan na ɗan lokaci da aka yi shi ko, shi yasa aka ce an yi shi irin na Ramadana. Kaga sauran lokuta ba irin sa ake ba, bayan nan an sauƙaƙa wannan. Sai dai mai so yana iya yi, tunda akwai masu yi maza da mata. Ku dubi irin ulul himman nan. Mace ɗaya za ta yi sallah raka'a 400, 400. Ha, 400. Kuma ta shekara 30 tana 400. Shekara 30.
Nan الركن الثاني قراءة القرآن بطرق.
Eh, eh.
Nan yadda za a yi shi ne ke son
Eh, abin da za a shi sannu karatu ne mufassar mai tafsiri. Karatu ne mai tafsiri.
Ya shafi
Kada a shi sa ya ɓata. Don da ya kamata dai tsaka-tsaki.
misali an ya tabbata shi khalifa na yin wuturi da.
Da Qur'ani eh. Ai, ka san wannan na training ne. Wancan ko an riga an nuna. An riga an nuna. Wannan na buƙatar training. Na uku ba an ce ne ba a wancan ba. A'a, abin da ka ce na wannan na training ɗin nan. Na uku, zikiru rabbihi laylan wa nahara. Ambaton ubangijinsa dare da rana. Bitahmidi wat tasbihi was salati. Duk a wannan lokacin, ma'ana lokacin duk cinye suka yi da ibada, cinye shi aka yi da ibada. Na huɗu, at-tawakkulu ala Allah. Kama Allah. Wal i'timadu alaihi, da dogaro ga Allah, ga duk abin da ya taso, kawai aka ma Allah. Na biyar, as-sabru ala ma yaqulu al-kuffar. Yin haƙuri akan abin da arna ke faɗi fihi akan annabi da saƙon da ya zo da shi min annahu sahir. Haka mushrikai suke cewa mutum sahiri ne. Ai yanzu idan ba a ce maka sahiri ba sai a ce maka mutashaddidu. Me bambancin a ce mutum sahiri a ce masa mutashaddidi? Ai ba su da bambanci. Mai sihiri kafiri ne, mutashaddidi ma haka. Domin mutashaddidi ya tsallake abin da annabi ya ce. Musulmi zai tsallake abin da annabi ya ce? Wanda ya ce maka mutashaddidi, in jahili ne to bai san ga ma'anan shi. In ka ce wane mutashaddidi ne, ma'ana ya tsallake na annabi. In kuma yana nufin annabi ne mutashaddidi, to nan ma ta ko ina mai kalmar mutashaddidi malam ba alheri ba ne ba gare shi. Da haka mutane su yi hattara su san abin da suke faɗi. Au sha'ir ko mawaƙi ne. Wa an yahjurahum hajaran jamila, ya ƙaurace masu, ya ƙyale masu zagin sa hajaran jamila.
Ma'ana za ka ji ana zagin ku, ana ɓata ku, idai ba gaba da gaba aka zo ana magana kanka, ba ruwanka, ba raddi, baka ji ba ma ba balle kai wani raddi. Bi mujanabatihim wa mudaratihim, da ƙyale su, wa an yakila amrahum, ya ballamarin su ila Allah. Wadda duk ina ce maka kai kaza ne, mai kaza ne, mutashaddi ne, mai ka bashi da Allah. Zaka ga Allah yayi maganinsa. Na shida, at-takhfifu min salatil layli. Shikenan a ƙarshe kun ga wannan a farko ne sai aka samu rangwame daga sallan daren. Tunda da a farko kawai ba a san ran da za a bari ba. To a ƙarshe ayyuka suka zo menene sai aka samu rangwame. Ba da an shakka zalika alaihim. Bayan wannan yayi wuya gare su. Li'azarin kathira, saboda uzurori masu yawa. Wal iktifa'u bima tayassara, da wadatuwa da abun da ya sauƙaƙa min salatin laili. Ma'a ita'iz zakati, tare da ba da zakka, wa dawamu alal istighfari, da dawwama akan neman gafara. Yanzu wannan sura ce a dunkule, ina ganin za a haƙura. Mun ɗiba mun kwashi. Eh.
Nan kenan an sami karatunmu na wannan mu'akidin la'ira.
Na me fa? Na gogewa nasku ba? Eh, an samu nasku gaskiya ne. Eh, an samu nasku irin wanda suke an tashi daga tsanani an koma sauƙi. Eh, irin shi ne. Eh. To mun tsaya da macen. Eh. Eh? Eh.
Nan bai ce a tafi na shidan na alƙafafi min salatin layl ba da an shaka zalika alaihi bi a'dadin kathirati.
Eh. Eh.
Shi wanda aka wakilta mishi ba shi ne zai ce abubuwa sun mai yawa, sai dai a kalla abubuwan da.
Eh. Abu a rage masa ba, in ƙwarai kuwa. Haka ne abin da ke cewa kaga da aka sa shi yi ta tayi yi ta shi Allah da kansa ya ce to an rage muku saboda ana ta kukan kaza, ana ta menene kaza, shi ba ruwan shi kawai tafiya yake. Amma lokacin aka ce to shi kenan al'ana khaffafa Allahu ankum. Ba kai zaka ce aiki ya tsaya, shi wanda saka aiki in dai ya cancanta shugaba ai yana kallon aikin da kake. Yana kallon abin da kake. Shi zai zo ya khaffafa da kansa ce to ya kamata a rage tunda yanzu an yi kaza. Ba mutum ne da kansa zai ce shi fa gaskiya fa shi fa sai dai a rage masa. Sai dai kamar su mai yi isa irin wannan ake son shugabanni masu kula, masu lura da tafiyan abun nan ɗin mutane. Dai na'am. Eh, sake abin menene? Eh, wannan mu'minai ne. Tunda kaga sun so da suka ga wa'incan munafukai sun dare, su ma sun so tafiya. Saboda sharrin munafuki baka gani idan ana aiki mutum ɗaya zauna a inuwa, ya bi ‘yan abokansa suka zauna. To sai kaga da dama suna neman su je su zauna, har mai ƙoƙari zaka je ya zauna. To kaga wa'incan mutane, shi ko dama wancan malalaci ne, aikinsa kenan. Da ka gani ana cikin aiki sai koma gindin inuwa ya zauna. To ƙarshen da za ga wannan ya biyo shi ya zauna, wancan ma ya biyo shi ya zauna, wancan ma ya nemi wancan ya zauna, wannan ma ya samu riya lankwashe. Shi wannan wanda ya zauna ɗin to sai ka ga bayin Allah duk sun na ƙasa daga gare shi. Har masu ƙoƙari, har wanda suke da abun da tunda za ka je ce na kashe kaina, ni kan na gaji. Mutum ɗaya in ya shiga daji ya je ya kwanta, to sai an samu 20 sun tafi. Yi isa musamman yara dole a koya musu irin wannan haɗari ne ana aiki ka gudu ka je ka ɓoye. Kai fa kana da siffan munafukai. Domin menene da dama in an ga ɗaya ya koma ya zauna za ga kowa yana so ya zauna. Kowa yana so ba gani ba ko shiri ake za a yi maka zanga-zanga. Wancan na so ya yi baya so. Wancan na son ya bi ta kanka ba zai iya ba, sai aka samu tsagera ɗaya fito. Insha Allah gare ni kan na gaji. To sai kana ce ni ma haka, Ni ma haka, ni ma haka. Kaga in Allah taimake Allahu waliyuhuma, in an zo aka yi jawabi, shi wancan wanda yake mugun yana nan kan bakansa, ba zai janye ba. Ba zai janye ba shi. To amma sauran wanda Allah ta'ala majibincin su, sai kaga ya kwaranye musu wannan abun nan dai, sun daina ce gaskiya ne, bai kamata ba, yau kaɗai ne sai mun yi wannan abun nan dai. To Allahu waliyuhuma. Don munafiki ba daga waje yake zuwa ba, cikin gida shi. Mutum ɗaya yana iya ruguza mutum 50. Mutum ɗaya. Ballantana a so a ce maka yana da sima. Kuma da dama munafukai za ka same su da siffa. Wa in yaqulu tasma li qawlihi. Menene ka annahum khushubun musannada. Ba da ɗauku ba. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. Wa in yaqulu tasma li qawlihi. Haka nan in ka ga munafiki jikinsa zai baka sha'awa. Hatta sai kana neman ra'ayinsa. Allah sarki, wata mace muna taskiri. Wannan teburin ne. Ba su ajiye teburi, suka zo suka ajiye shi. Ga mutane a zaune, na zo sai na ga teburin bai min ba don ya kauce min a agogon can. Shikenan sai na ajiye ƙur'ani. Na fusata na yi irin saboda ban san wani ya taso in ɗauke shi ni kaɗai. Da na ja shi sai ya raƙo wasu haka. Sai na saki, na tsaya da tsotso. Sai wata ta ce, malam, na ce na kwatankwacin munafuki kenan. Munafuki kamar teburin nan yake. Yanzu kaga akwai teburi, kaga kamar misalin da ya dai ba kowa shi ka ɗaki na ba. Kaga teburin ɗaki na ba irin wannan ne ba, amma bai da kyan gani. Tunda asalin katakon ne, in ka ja shi zaka janye shi ko abu na, amma wannan katako kana ɗaga shi kai ko kwaɗa maka shi akai ƙarfe ido, malam, zai dare a jikinka. A dinga ganin ɗan tauri ne, holoko ne, kwali ne malam. Ba ɗan tauri ne ba, kwali ne. Wannan ka ɗauka aka kwaɗa mashi watsewa zai. Ba na jin ko kanka zai iya fasawa. Amma ka ga wancan, in ana ya kwala mashi sau 20 bai fashe ba. Ta ce kwatankwacin jikin munafuki kaman wannan. Kaga ko ai gan shi yaya suwal suwal. Yana tsamman mai ƙarfi ne, amma munafuki yadda ka san kwalin nan haka yake. Da an zo cikin jama'a shi za a gani. Sai ce Allah ji in almaji Allah ya gafarta malam, alhali wannan malamin munafikin cikin su ne. Yaya kaza ya kaza yi bi mu kurukuru. Munafiki yadda kaga katakon nan haka yake. Zai wahala yayi abu ba ɗauka ba. Za ka gan shi fes fes, kuma wa in ya ƙolo tasma alƙawlihi. In ya ce a ni wannan matsala kaza kaza kaza, sai ce gaskiya ne, gaskiya ne. Alhali a cikinta wanda ya san shi ga sharri a ciki kuru-kuru, kana kallon sharri a ciki. A lokacin in kai magana ce Allah sarki, malam bai fahimce shi ba. Irin wannan sai dai ka ƙyale, in yi magana ya magana, ya dai ka ƙyale kai kuru ka ce ba komai. Kai ma kai ta roƙon Allah kamar da kai nan kana ta da Allah, sai ka ga inda zaka kama shi ka jefa shi ciki. Tunda mugu ne wannan, sai dai ka jefa shi. Munafiki mai wai za ra'aita tu'jibuka ajsamu. Wallahi wannan mata ta yi simbadi. Ta ce munafiki ya kama da katakon nan naka. Tunda nan na kama na ɗaga shi, ni na ganin zan iya ɗaga shi. Gashi da nauyi a shi ya rubu wasu wala ya kwanta ƙasa. Ya ce sifa munafiki kenan. Khushubun musannada. Hai, wani zaka gan shi hatta ƙwazon maganan shi da kazar-kazar ɗinsa sai ka ɗauka da gaske ne, sai ka ɗebo shi ka yaɓa a jikinka ka ga ina jin ha attajirai kuma kuna samun haka ku. ‘Yan kasuwa, to ba attajirai ba. Muktar, ba attajirai, ‘yan kasuwa. Akwai irinsu. Eh? Sai ka ɗauka wannan zai taya ka kwai aiki. Ashe batacce ne. Kada ji Kabiru. Eh?
Haka yake malam.
Za ka yi tsamman yanzu kai ma kana raina kanka ka gan shi.
In yana maka tsari maka Sai ka ɗauka duka kenan.
Eh, sai ka raina kanka.
Ka daga ma ka miƙa mai, sai ga ai da ma bai zuwa da ta
Sai ya fara tafiya ka ga ashe hatsari ne. Ƙarshenta ya ɓata ma ma'aikatan. To wannan shine hamma ta'ifatun an tafshala. Wallahu waliyuhuma. To Allah dai taimake su, wannan ya zo ya gama ɓarnan, an so a bi shi gaba ɗaya, Allah sai ya kare wa'annan mutane. To haka munafiki yake a wurin aiki, haka yake a kasuwanci, haka yake a mu'amala, haka yake a menene. Kuma ikon Allah sai ka ga munafiki shedan ya sa shi ka ga shi menene zusima. Yana da siffa mai kyau, yana da mai ga iya tsarin magana. Wa in yaqulu tasma li qawli. Ka adahan khushubun musannada, ba su da amfani yadda ka zo a jige, sai dai kawai in ma'aikaci ne ranar albashi zai zo karɓi albashinsa. In abinci ne zai zauna ya ci. In menene zai zauna, ka yi sa'a ya zauna ma da kyau, in bai bi na ɓata mutane sai wannan bauta da muke, wannan bauta da muke, ai da kaza ne ya kamata ya mana, da kaza ne ya kamata ya mana. Ai kun ga mun kashe kanmu ne tun farko da muka ba da kaza, muka fara kaza. Ka dubi fa kaza ake samu, kaza ake samu, kaza ake samu. In ka lura wuri kaza ga yadda ake musu, wuri kaza ga yadda ake musu. Amma kuma yi haƙuri. Amma in dai alheri ne a nan ba za mu same shi ba. Ka rasa yadda aka yi mutanen da kake tare da su, mutanen da kuna da watakila mubaya'a ma ta daban da kuka yi a koye da kai da su, lokaci guda ya kwance su, ya ɓata harkar, ya tsitsinka harkokin tafiyan. Sadaka dan in ma dai in Allah ya taimake ku irin wannan ya fushi ya fita daga cikin ku, ko kuma Allah ya bayyana shi ga yara ƙanana. Ba yara irin yara ƙanana ba, abu na dada. Yan ƙasa wanda ake ganin ba son kawai ce wane mugu ne, wane yana wa menene ƙafa angulu a tafiyan nan, yana wa a tafiyan nan ƙafa angulu. To sai kaga kuma Allah ya kaskanta shi, yara ƙanana suna yaga shi. To kai kuma sai ka ɗauke ka bashi da yara. Ba zai koma, ba zai fa bari ba, in ya koma zai ce yanzu an ɗebi wasu yara marasa wayo ana mana kaza da su, ana mana menene kaza da su. Da yan Najeriya an samu yan ƙauye an tattara shawarar su kaɗai ake bi. Mu ba ɗauke mu bakin komai ba. Su ma yan ƙauyen da suka ci ganye su ba kai ɗan adam. Wato addini, in kai shekaru a cikin addini, abin da ka karanta, abin da ka gani mana bai ma rubutuwa. Bai rubutuwa. Wannan su taso su gama nasu su sauka ƙasa. Wancan su taso su gama nasu su sauka ƙasa. Wannan ma su taso su gama nasu su sauka ƙasa. So sai dai abin da zaka hango, ya Allah ka ganar da matasa wannan. Wanda za su taso nan gaba su san da in ana tafiya ku dinga sa ido a irin waɗannan, za a zo a bar muku dukkan komai. So waɗannan irin waɗannan mutane wanda suke suna bin ainihin abin nan, sai kun san yadda za ku yi da su. Suna nan kuma inda za su.
Amma da dama waɗannan mutanen in dai aka gano su har suka bayyana ƙara, tuge sai ya zama a yi ya cancanta a yi ba ko ba wasu ba, ba su ci gaba da yin abin da suka fi akan wasu, amma da an tuge sun sha lalata wasu.
Ba za su tugu ba, ba za su tugu ba. In ka tuge wani, wani abin sai ya mutu. Ashe baka karanta, baka lura da yadda maza yanzu manzo Allah ba ya gane Abdullahi ibn Ubay ibn Salul munafiki ne ba, ya tuge shi. In ya tuge shi sai ya yi masa barna. Bashi yayi har Allah ya tuge shi. Ai kana kallon mutum ka san ga abin da yake, sai dai ka bashi. A dinga nuna masa an zo karatu wanda ko ya kamata a ji tsoron Allah ya share. Wanda ya kamata ce to ka tabbatar Allah bai bashi ba. Wallahi Allah bai bari sa. In bai sani ba gashi kullum ana magana yana ji, ana magana yana ji, in ka sa masa ido wallahi za ga Allah tuge shi. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba sai da ya sa annabi kuka kan minbari ba. Kuka da hawaye.
Kafiri bai iya sa annabi kuka ba, amma munafiki ya sa annabi kuka. A lokacin nan da aka tashi, lokacin da annabi ya gaskiya ni ba na rasa yadda zai, an fa cuce ni. Wallahi an ci mutunci na, an ci mutuncin iyalina, an ci mutuncin kaza. Wani miƙe yana kuka, manzon Allah me ma na haka ka nuna mana shi, wallahi mu ya goshi ƙasa. Yanzu ɗin nan a gama masa aiki. Wani miƙe a wata kwana ya ce wallahi ƙarya kake baka isa ba, don ba a ƙabilar kai ke ba. Masallaci da ta sai annabi ya bar magana. Sai aka lallaba ka iyali. To me kake tsammani da an kashe shi? Annabi na ce sai a ce ai annabi yana kashe ɗalibansa. Duk ɗalibin da ya ga haziki sai ya kashe shi. Duk ɗalibin da ya ga haziki sai ya kashe shi. Ya aka yi da suwa ne? Ya aka yi da suwa ne? To maimakon haka sai dai ka bashi. Da ya ƙyale shi sai da ran da ɗansa ya zo ice ɗan Abdullahi bin Ubayy bin Salul ya zo ya samu manzon Allah, ce manzon Allah, Allah ya baka haƙuri, Allah ya saka maka da alheri. Na san baba na ya cuce ka iyakacin yadda ake cuta, na san komai, amma don Allah babana ya cancanci ya masa duk abin da ya cancanta, amma in ka yanke hukunci za a kashe shi, in kawo maka kanshi kawai, kakkasa wani. Ni ka sani ni ne ba ni ne babana ne, zan kawo maka kanshi. Sai ce a'a, ba za a kashe shi ba, ka ƙyale shi. Za mu ci gaba da zama da shi, ku ci gaba da bin sa, ku ci gaba da kyautata masa. Akwai nasarar da ta wuce wannan? Kana faɗa da mutum ga ɗan shi yana so ya kashe ka. Ai ya fi kashe shi. Gaba ɗaya yaran shi da suka dawo suna bin annabi. Sai da ta kai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul zai miƙe dafa in annabi zai magana sai ya miƙe ya ce assalamu alaikum jama'a. Da Allah kowa da kowa ya hankalinsa ya dawo na wa arzikin da Allah ya ba mu, arzikinmu, shugabanmu, tinƙahonmu, nasararmu duniya da lahira. Muna gode wa Allah da ya ba mu wannan matsayi mu riƙe manzon Allah a ce a garinmu wannan abu yake gudanawa. Zai yi magana na kwance zauna, kai gyara zaman ka gefe gefe, duk kowa gyara zamansa. Ya Rasulullahi bismillah. Annabi ya yi jawabi a ce a kashe wannan. Yana haka ya ci gaba da cutar da manzon Allah, ya zo i haka wata rana ya miƙe yaran da yake zaton ya yi training ɗin nan da ya miƙe ce kai munafiki yi shiru. Matsiya ce ka cuci jama'a. A ce abu magana. Yaran shi wanda yake sawa suna mutane abin da suke so, shi ɗaya daga cikin su ya miƙe shi ajiye magana. Sai da yi tozarta ya kaskanta. Annabi ko ya ce ba za a yi masa komai ba, a ci gaba da zama da shi. To idan mutum ya tashi ina irin wannan muguntan da gangan ya sani, don mutane su ɗauka ba komai tun da ba a yi abu jiya ba, yau ma ba za a yi ba, jibi ma ba za a yi ba, wannan abu ya wuce. Bai wuce ba, yana nan yana ci. To haka nan halin tafiyarwa dole ba ko ina ake aiki ba, a aikin ƙarfi ya zuba ido. Akwai wanda ya riga ya shiga hasewoyin cikin jikinka, in ka tsinke zai ka haɗa da jikinka, sai ka bar shi kawai. Idan Allah ya kashe shi sai a zare shi, baka ji ciwo ba, baka ji ciwo ba. Shi isa kullum kamar magana da muka fara ɗazu, mu yi na Allah. Ihfazillah ya faska. Duk wani abin da ya fi ƙarfin ka ga Allah ya maka maganin shi. Ya zama Allah kake nufi, kada ka nufi wani mutum da mugunta. Kuma ka sa ido za ka dinga ganin mugaye ɗaya bayan ɗaya.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.